Kafin dawo kan Makari, barin koma 'yan izalan Jos, 'yan gargajiya. Kun ga abin da muke gudu gashi ya faru. Me muke gudu dama? A kai wani lokacin da za a ce hadisin manzon Allah ingantacce, wasu malamai su zo su ce ba za a yi aiki da shi ba, su ce aiki da shi ma ya haramta. Wallahi abin da muke jin tsoro kenan, tunda kaga ya faru. Muke takwaban 'yan gargajiya izalan Jos, kar fa ku yadda manzo Allah yi wani abu ku ce Imamu Malik ya ce ko ya yi akasin haka, kuma ku ɗauki na Imamu Malik ɗin ku ce kuma ba za a yi aiki da na manzon Allah ba, ko ma ku ji kyaman mai aiki da shi. Kaga abin da muke ji musu tsoro kenan ko? Kun ga yanzu ga su ya faru. In ce kun ko ba gani ba ne, sai za muke takwaban su. In manzo Allah ya faɗi magana ku yadda haka take, babu ja, ku fifita ka akan maganar kowa a duniya. Kar a je fagen da magana manzo Allah ta zama banza wajen mutane, a ce za a yi watsi da ita, ko ma a ce in ka aiki da ita ma haramun ne. To yanzu wannan su 'yan gargajiya Jos ɗin, don Allah, what imuna alal yusra, sunnan manzo Allah ne ko sunnan manzo Allah ba ne? To wallahi in kai a cikin su sai sun sake sallah, kuma a masallacin sai sun kore ka. Ga shi dai sunnan manzo Allah ce, manzo Allah ya karanta hadisai wajen 20. Me bambanci da waɗannan 'yan ɗariƙu? Sai cika baki shine bambancin. Ya cika baki, cika baki. Izalatul bid'a wa iqamatus sunna, a tura bid'a a tsaye da sunna. Me tsaye da sunna a ce masa manzon Allah yayi abu, yayi umarni, idan wani ya zo yayi ka ji kyamansa. Ya lal ajab, ya lal ajab, babban abun mamaki. Haba izalan Jos, da Allah wannan mu muna aqida, ku dawo ta don Allah, ku dawo daga kanta. Wala muna muku nasiha, mu ba mu kafirta ku ba, su suke kafirtawa. Don Allah ku dawo, kada ku je ku biye ma 'yan ɗariƙu ku yi daidai. Suna fifita maganar shehunansu, ko kuna fifita maganar shehunku Malik akan na manzon Allah. Akwai bambanci? Ah, yanzu idan ɗan Tijjani ya tambaye ka, ya ce kai ɗan Malikiya, eh, me yasa kake fifita maganar Imamu Malik akan ta manzon Allah? Mu in mun fifita maganar shehunan mu akan ta manzon Allah, ku soke mu, ku ce ku ahlus sunna ne. Wani amsa da ka bashi? In ka ce Imamu Malik malami ne, shi ma sai ce maka Shehu Tijjani malami ne. In ka ce Imamu Malik malami ne, ya ce maka Inyas ma malami ne. In ka ce Imamu Malik malami, sai ya ce maka Rasul Jarima malami ne. Da me ka kure shi? Da me ka ba masa? To Allah, abin da muke jin tsoro kenan. Sai yasa ka ga muka yi kundun bala, muka fito yanzu muke yakar wannan shegiyar aƙida mummuna ta izalan Jos. Wallahi malamai sun ci amana. Kanan cin amana da aka yi, wallahi aka ƙi a gaya musu gaskiya, sai ana musu rufa-rufa. Wallahi an ci amana. Kuma abun bakin ciki, wai akwai waɗansu malamai wai sun je waje sun yi karatu kuma suna cikin su. Wallahi sai Allah ya kama ku, wallahi sai Allah ya kama ku. Kun ɓoye ilimi, kun ɓoye gaskiya, wallahi sai Allah ya kama ku. Idan su mun ba su uzuri da jahilci, ko ba da mu ba ku uzuri ba. Kun san matsayin manzon Allah, kun san matsayin hadisin manzon Allah, kun san matsayin maganar manzon Allah. Kuka zo kuka fake cikin su don suna ba ku mukamai. Amma alhamdulillah akwai waɗansu irin su Al'asar Sa'idu, Allah ya ji kansa, ya je da aƙidar ya dawo babu ita. Kamar irin su Malam Muhammad Tukur Almanar na Abuja.